Shafin Iran ne na Twitter ya ɗora wannan bidiyon, yake nuna cewa yanzu ya gama da babin duk wani sansanin sojojin Amurka da ke cikin Gabas ta Tsakiya, a cikin bases kusan guda 800 da wani abu da ke faɗin duniya. More than 70% suna cikin Gabas ta Tsakiya. Kun san ana batun magana cewa kusan 500 da wani abu na barikin sojojin Amurka da ke cikin Gabas ta Tsakiya, yanzu Iran duk ta gama da su, ta ci ubansu, ta yi fata-fata da su, kamar da take nuna muku a wannan bidiyon na AI. An karkaɗe, an kori sojojin Amurka gabaki ɗayansu da Gabas ta Tsakiya. Yanzu inda suke ciki 'yan tsirari ne, wanda suke zama a masallaci, suke bacci a hotel, don da suka saje da 'yan gari. Su kaɗai ne wanda zaka ce suka rage. Yanzu wanda suka rage gawawwaki ne wanda ba a ɗauko suke ƙarƙashin ƙasa da wanda za a kanan gaba. Don haka Jamhuriyar Musulunci tana mugun nasarar da ba mu taɓa tunanin za ta yi ba, kuma sai gashi nan tana yi. Ɗan bakin cikin ta sai dai su mutu wanda ba sa so ta yi nasara. Gashi kwa tana yi, ta gama korar komai na Amurka, ta ƙwace Hormuz, kuma tana magana akan cewa ta ga shegen da zai ƙara dawowa, ta ga shegen sojan da zai ƙara da cikin Gabas ta Tsakiya, sai dai babu shi ta haifi wani. Wallahi ka shigo ɗin ka daɗin.
Ko kun san akwai wasu abubuwa da yarjejeniyar Oman da ƙasar Iran ya ƙunsa don buɗe mashigan Hormuz? Iran ta ce ba ta yarjejeniya da Amurka ba, da Oman take, kuma wannan gaskiya ne. Abubuwan da suka ƙunsa shine: na ɗaya, akwai za a yi kwana 60 na buɗe mashigan Hormuz, za a buɗe mashigan Hormuz amma na kwana 60. Na biyu, za a dawo da tsagaita wuta tsakanin Amurka da ƙasar Iran a cikin yarjejeniya. Na uku, za a dawo da tattaunawa na makamin nukiliya tsakanin Iran da Amurka. In kun tuna, Amurka ta ce ba ta yadda a alkinta sinadarin uranium ba, ita kuma Iran ta ce tana buƙata ko da kashi 25 ne a riƙa alkintawa a ƙasarta. Sannan batu na gaba, ba za a karɓi kuɗi a shige da fice a mashigan Hormuz ba. Sai magana na shige da ficen mashigan. Wanda za su shiga mashigan za su bi ta ruwan Iran ne, wanda za su fita za su bi ta ruwan Oman ne, amma kuma da haɗin gwiwa tsakanin Oman ɗin da ƙasar Iran. Amma Iran za ta fi ƙarfi wurin sa ido akan yarjejeniyar da aka yi. Sannan kuma za a cire bama-bamai na ƙarƙashin teku da Iran ta sa ta dasa a cikin kwana 30 na yarjejeniyar. Na kusa da na ƙarshe shine ƙasar Pakistan, Saudi Arabia, Turkiyya da Oman za su ci gaba da shiga tsakani don sa ido da zaman lafiya. Sannan kuma na ƙarshe shine Iran ita take da dama na kula da mashigan Hormuz yanzu gaba ɗaya fiye da yadda yake da. Me kuka gani a cikin wannan? Babu Amurka kwata-kwata a ciki. Wani shawara za ku ba mu Amurka da Iran da ita kanta Oman ɗin? Ma da comment section. Na gode, ga yanan na sa muku abubuwan duka gaba ɗaya.
Mutane na yawaita tambaya na, ko in ce ana ta magana tun jiya akan magana yarjejeniyar da ƙasar Saudiya ta yi da Pakistan da ita da Turkey. So mutane na tambaya akan cewa shin yanzu ƙasar Saudiya ta yi wannan ne domin idan ƙasar Iran ta kawo mata hari, su wannan ƙasashen sai su taimake ta? Abin da nake so ku gane, yarjejeniyar Pakistan da Saudi Arabia ta kai shekara 1 zuwa shekara 2, amma ya hana ƙasar Iran ta kai mata hari. Ya sa Pakistan ta ɗauki mataki. So ba wannan ne main abin da ya sa Saudi Arabia ta yi wannan signing ɗin ba, saboda ta riga ta fahimci cewa wayannan ƙasashen da duk wata ƙasa a Middle East yanzu ba ƙaramin zarra za ta yi ta kai ma ƙasar Iran hari ba, sai dai fa Amurkan a Middle East ɗin dai, sai dai Amurkan dai, jami'an tsaron Amurka su kai ma Iran hari, amma ba dai wata ƙasa a Middle East ba. Ka gane? So sai dai zamana waɗanda suke jin haushinta su haɗa baki da sojojin Amurkan a kai ma Iran hari, amma dai raɗin kan ƙasa da shugabannin ƙasa a kai ma Iran hari, wala ba dai a Middle East ba. So mutane da yawa sun tambaye ni wannan, inda na ce ba fa main abin da ya sa ƙasar Saudiya ta nemi wannan haɗakar da ƙasashen nan guda biyu ba. Ta yi ne domin tana ganin cewa tana so ta fara rage dogaro da Amurka. Dalili shine, mu zo mu kalli gida Amurka. Donald Trump ya fito ya yi ta surutu inda yake cewa za a kama mutanen da suka ci amanan ƙasa. Kun san su waye yake maganan sun ci amanan ƙasa? Akwai labaran da ya fito inda ake cewa makaman ƙasar Amurka sun ƙare, makaman ƙasar Amurka sun yi ƙasa da sauransu, inda ya fito ya ji haushi har suka ya ringa cewa Batista mutunci, ya ringa zagin shi da sauransu. So maganan ta tabbata, saboda idan ba rami ba a kawo labarinsa kwata-kwata. To ya fito yana maganan cewa Wayannan da suka fito suka tona asirin Amurka suna dab da a kama su a hukunta su, kuma za a hukunta su yadda ya dace. Za a musu hukunci mai matukar tsanani. Wannan abun ƙasar Saudiya take dubawa. Ƙasar da ma muka dogara da ita fa yanzu karan kanta neman mafita take yi. In gaya muku gaskiya. So suna tunanin cewa bari su fara janyo, kar ya zama na an kai limit ɗin da ƙasar Amurka ba ta iya taimakon su, sannan kuma nan gida 'yan uwansu ba sa tare da kowa. Ya zama nan gida 'yan uwansu ba sa tare da kowa, saboda duk sun riga sun sani akwai wani hauka da Larabawa nan suke wacce take mama suke matukar bani mamaki. Yanzu an yi yaƙi na kusan wata 6 ana faɗa, amma duk a yaƙin nan babu inda ƙasar Amurka ta taimaki wannan ƙasashen Larabawan, sai dai take taimakon Isra'ila. So sun ɗan fara fahimta, ba wai sun fahimta ba, sun fara fahimta kuɗin da suke ɗauka suna badawa domin tsaron ƙasarsu ba a musu komai da su, ba su ɗin ake tsaro ba. Idan suka ɗauki kuɗin suka bada, ana ba ƙasar Isra'ila ne ta je ta gina kanta domin su ci gaba da kashe mutanen Falastin. To ƙasar Saudiya sun fara tunanin bari sa buɗe hannayensu su janyo na kusa da su. Dama Saudi Arabia da Pakistan, ina gaba su da yan uwa sama da Pakistan. Fatan su, launin fatan su ɗaya, ya su ne asalin yan uwansu ma. Su ne ba su da asalin yan uwa sama da yan Pakistan. Ka je ka duba history, su ne asalin yan uwansu. So sai Turkey da suka janyo, suna ganin Turkey a duniya ita ce ta biyu ƙasa da take da ƙarfin soja fa. To suna tunanin cewa in suka janyo su za su fa sun fara janyo na kusa da su. Sannan in ba ku lura, in kun lura, ai sun je sun sami Iran din, suka ce za su biya diya, za su biya kuɗi, za su yi mai, amma ƙasar Iran dan Allah ta daina kai musu hari. Inda Iran din ta karɓi kuɗin, ta ce amma fa da sharaɗi, ita ƙasar da duk bata bari aka yi amfani da wannan ɗinta aka yi mata hari ba za ta kai mata hari ba, amma duk ƙasar da ta kuskura ta bari aka yi amfani da military base ɗinsu aka kai musu hari, za su kai musu mummunan hari, za su kai musu mummunan martani. So Saudi Arabia yanzu ba ta tunanin wai za ta haɗa da baki da wata ƙasa a Middle East domin tana ganin za ta iya taimakon ta ta yi fara da ƙasar Iran. Ta ma san wannan abin ba zai yi ba kwata-kwata, ba wannan lissafin. Wannan shine maganar gaskiya. So abu ne mai kyau gaskiya ƙasashen Gulf ɗin nan su fara haɗe kansu, abu ne mai kyau wanda idan kuka duba tun shekarun baya abin da fa ƙasar Iran take ta yi kirari kenan, su kori Amurka su zo su haɗa kansu su gina ƙasashensu. Abin da ƙasar Iran ta sha faɗa kenan tun lokacin shekara 20 zuwa 40 da suka wuce baya. To shine yanzu ake yi. A yayin da ita kuma Iran da ta fahimci cewa wayannan fa ba za su yi din ba, sai ta ce ni bari in gina kaina. To ta gina kanta, ta zama gagara bado a Middle East, dole ita a bita, dole ne, ba wai dan Allah ba, dole ne suke bin ƙasar Iran. Turkey ɗin da Pakistan ɗin da dukansu dole ne suke bin ƙasar Iran, san dole suke mata. So Ubangiji Allah ya samu dace, amma kaga Middle East ɗin nan wallahi cakwakiyan shi cakwakiyan sannan sai su. Allah ya samu dace.